Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Muhsin Muktar, na zo daga Abuja domin in maka interview.
Ok, to Malam Muktar, muna maka barka da zuwa wannan tashar tamu mai albarka, na haka muna maka fatan alkhairi.
A taƙaice, da yake ka san ina sauri.
Ok.
So ina so in san, na ga kana sakin waƙoƙi naka, na ga kana yin kana content creator irin comedy haka, abubuwa dai haka. To shine nake so in san ta yaya kuke irin wannan editing ɗin haka, har sai in ga kun yi shi da kyau, ya yi kyau haka. Ina so ka yi min jawabi kuma ka ɗan yi min bayani a taƙaice.
Ok, to ka san ya danganta daga yanayin masu editing ɗin. Sabida editors ɗin ma ka san in ba mutum ya ƙware ba, ba za a ga yana editing ɗin shi yadda ya abun nan ba. To don haka, amma idan ka ƙware wajen editing, za ka ga sai mutane ma a rasa wai kai ta ya ake kake wannan editing ɗin. Ka san aikin aka ce ma aikin abun nan media yadda yake. Idan mutum ba ya ƙware ba, sai mutane su yi ta tunanin wai ta ya aka kai kake irin wannan abu.
Ƙwarai, ina ganin haka sosai. Yawwa, sannan ta biyu, abin da nake son sani, tambaya ta biyu ita ce, da wace kalar software kuke amfani da ita wajen yin abin nan? Kuma sannan wace idan mutum ya zo koyo wajen ku, ta yaya, wasu hanyoyi kuke bi wanda za ku koya mutum ya iya editing?
Ok, to na farko dai kamar yadda ka ce wace software ce muke amfani da ita wajen editing. Ka ga na farko software kala-kala ne, amma wadda mu muka fi amfani da ita mu kamar content creator akwai Adobe Premiere, sannan kuma akwai na biyu za ka ga yawanci ana amfani akwai masu aiki da CapCut da kuma InShot. Duk wa'annan abubuwa ne na editing, amma an fi amfani da Adobe Premiere.
Eh, ina gani. To, muna godiya. Ni da farko ba ma san sunanka ba, ka gaya min sunanka da farko ba.
Ok, a yi haƙuri fa. Sunana ni Khalid Ashiru Sayaya.
Ok, garin Saya.
Eh, garin Saya.
Khalid Ashiru Saya, muna godiya. Na gode sosai.